Makullin rufe shi kun duba.
Kin ga
Daman dai na ɗan shigo ne kawai.
Kin ga nan ne gidan. Wallahi gidan ya canza.
To, Allah bai iko.
Hajjaji, ina wuni?
Lafiya kalau.
Kana lafiya Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya,
Ina gajiya.
Sannun ka Hajiya.
Yawa sannu ka dai lafiya lau.
Aminiya.
Na'am.
Wannan ba Ahmadu ba ne wanda ya zama haya da a gidanki ba?
Ahmadu ko shine Malam Ahmadu.
Haba.
Ni ne mana.
Ai kama bata canza ba. Amadi Amadi.
Eh, Hajjaji.
Amadi mai duniya.
Eh, Hajjaju.
Amadi mai duniya.
Hajjaji ga wuta ga yaƙi.
Wayyo Allah na.
Hajjaji mai kama da maza.
Wayyo Allah kwarin ne babu. Ciao.
Hajjaju. Hajjaji, Hajjaji in dai wajen nema ne.
Allah sarki. Eh akwai.
To a saurara miki.
A'a dama babu sama da ni.
Hajiya mai tulin gidaje.
Ihu.
Hajiya mai jama'a.
Nayi.
Ke kike da Hausawa.
Ni ce.
Hajiya ke kike da Yarbawa.
Haka.
Ke kike da Inyamurai.
Wayyo Allah.
Hajiya ke kike da farar hula, ke kike da 'yan sanda.
Wayyo Allah na.
Hajiya ke kike da mashaya.
Ni ce da 'yan siyasa. Duka alkuran da sojoji da 'yan sanda. Ni ta kowa ce.
To Hajiya tare da iyali na nake.
Allahu akbar sanni yarinya.
Sannu.
Duk daga ƙauyen kuke can?
Na je kawai ta ce dole saboda jin labarin ki ta ce sai ta zo ta ga Hajiya mai gidan haya.
Kun zo zumunci kenan. An zo zumunci kenan. Kai amma da ina da kai akwai zumunci.
Ah, eh to gaskiya.
Gaskiya kayi
Ai an yi zaman arziki ne.
Wallahi to zumuncin dai Hajiya kin san shi abu ba dai zumuncin na zo ba, alfarma na zo ne ba.
Alfarma? To. Gaskiya. Ina jin ka. Ai rayuwa haka take dama.
Eh, gaskiya.
Ya akai ya akai.
To Hajiya kin san ya dai irin zaman da aka yi a baya.
Eh.
An yi zama na mutunci.
Kwarai.
Kuma mu abin da aka yi mana mun gode wa Allah. To a garin nan in ma mun san wani waje ba ya kamar nan ba.
Daga garin naku?
To Hajiya inda ka ji daɗi. Hajiya, ai nan ne gari.
Nan ne gari.
Nan ne gari.
To sanin nan ɗin shi yasa ko a can mai ɗakin na ta matsa cewar gidan dai wannan hajiyar da kake ta bani labarin ta. To da Allah in dai mun je binni a yi ƙoƙari a je mu sauka a gidan.
Allah sarki.
To shine muka zo neman ɗakin haya.
Kuma gaskiya inda ka sani ya fi daɗin zama. Inda ka saba da shi.
To kuma an inji Bature ya ce an yi latti. Yi latti an makara.
Hajiya a taimaka.
A'a yarinya ba taimako ba ne. Ba dangi in ya bani ba ba zan ce in taimaka. Abu ne na neman kuɗi. Na cika gidan nan da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh ba guri.
Aminiya ta.
Na'am.
Duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama.
To.
Yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi duk yanda zaki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi mu ko a nan ma zauna.
Haba Aminiya ta.
To, kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai. Amma akwai 'yar matsala ɗaya ko kuma in ce wata doka ɗaya.
To.
Kai ga ne ba je ba ka ga canji a gidan nan.
Eh ina zuwa ma nake gaya mai ɗaki.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓa ya ce a cikin gidan. Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
Arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan na yi sabon zubi. To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalinka ma. To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya na ƙara kuɗin haya. Ba irin da ba ce.
Hajiya akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
Da gashi ma kin ji.
Yaya?
Akwai kuɗi Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani di abin da za a kun tabbatar mun akwai kuɗi.
Eh akwai kuɗi amma dai Hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba.
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji yanda ke san mota ce ta buge ni. Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan. Ai kin san su kuɗi suna da daraja, suna nauyi.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca. Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya naira 15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti. Babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai Hajiya abin da za a yi ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka ku ba siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya ai ni kin sani ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun yi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yawwa to yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa. Ai ya ci arzikin aure.
Aminiyata, yanzu abin da nake so da ke kina ji?
To, alhamdulillah.
Ki ɗan ɗaga mashi ƙafa.
A'a, ba daga kafa. Kawai dai abin da zan yi taimako shine ka ba da 20,000.
Hajiya, a taimaka mana don
20,000.
A ki daina roƙo na hajiya, ni ma ban je na ce
girman Allah.
Ya
masu ƙasa ko masu siminti su taimaka min ba.
awe yanzu maimakon
Biyan kuɗi na yi.
Aminiyata.
25,000 yanzu in ba da 20,000?
Ai shine zan maka bayani cewa a yanzu duk wanda zai biya kuɗin ɗaki naira 25,000 ne duk mutum ɗaya. Ɗaki ɗaya, ɗaki biyu 50,000.
25,000 Aminiyata.
Kin gani amma ne mai kara na ce masa ya ba 20,000.
Aminiyata.
Na fa rage 5,000 a haka.
To shi kenan yanzu kin ga ki ɗaga mai ƙafa ta 5,000, ki riƙe wannan ɗin idan Allah ya baka kana nan a zo.
A'a. Bashi?
A'a.
A'a, ba bashi ba ne da na a'a
Ɗan ɗaga ƙafa ne.
Kai, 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 kai.
Aminiya ta ɗan ɗaga ƙafa ne.
A'a, kai, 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 a'a.
akwai
A'a, kai, haba.
aiki gobe gobe nan da na fara.
Kin gane? Tunda dai yana namiji kamar wannan in ya zo in bai nemi sana'a ba, me zai yi ga mata?
Ni da kaina ma zan kawo. To
Kai.
kuma wannan su kansu wannan kuɗin wallahi hajiya ita ta zaro kuɗin nan ta fito da su.
Yaya aure?
Na rantse da Allah duk garin nan na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba wallahi tallahi. Ba zan yadda ba a 15,000 ka zauna da yanzu ka zauna wallahi ba zan yadda. Wallahi naira ɗaya ba ɗaga min ƙafa ba. Ni zan dinga ɗaga mutum ƙafa?
Aminiya.
Ni ce shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka gaba ɗaya ko?
Aminiya ta. Aminiya ta tsaya dan Allah.
A ga shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka duk wanda ya zo da Allah da su ɗaga min ƙafa to na ɗaga ƙafa.
Dan Allah ki, dan Allah ki tsaya. Dan Allah Aminiya ta ki tsaya.
To ashe shikenan mun gode Allah saka da alheri.
A
Dan Allah ki tsaya.
Ta ma ta yi kai ai wanda ya
na ma yau da hankali ne.
Dan Allah.
gaji arziki hajiya kina ji ai ta daga mana kafar in an samu kuɗin nan Allah suya da za a baki.
Eh. To shikenan, to shi yawwa Aminiya ta ni haka nake son ki.
Eh za a bayar wallahi.
Yanzu da kika yi dariya ma sai dariya ta kama ni.
Hajiya, an gode, Allah saka da alkhairi.
Eh amma dai
Da sharaɗi sati 2 zuwa 3 ya bani 5,000 ɗina.
a zan baki a to
Zai baki. Zai baki.
Ke ce shaida.
eh
Imana zai baki.
Ke ce shaida matarsa.
Eh.
to da Allah hajiya a to da Allah ina
Za mu tafi.
Mu yanzu unguwa za mu je.
da wata buƙata.
To ina jin ka.
Ina da wata buƙata.
To.
Wallahi kuɗin nan su kenan na ɗauka na bayar. Kuma gashi a yunwace muka su.
Dakata. Kar ka ce kuma ta baka wani abu daga ciki fa.
Ban shi in miƙa mai yanzu kuɗin gaba ɗaya koma garinsu.
A'a da a.
Yo ya kamun wargi?
Yo na je na cewa su kenan.
Yanzu ku samu ku shiga ciki.
Eh
Mu za mu je unguwa ne.
Ku jira mu zan fita unguwa. Idan na zo zan cire kayan da ke cikin ɗakin da zan baku. Tunda na zuba kaya sai ku shiga ciki.
To shi kenan.
A lura a tsafta ke kuma.
To yanzu
Ladabi da biyayya a wajena.
To Hajiya.
Idan baya nan kamar ni ce mijin.
na?
Za ki min ladabi da biyayya. Yawwa. A'a magana gaskiya ce.
Aminiya ta, Aminiya ta.
Mu je.
To.
To yanzu
Ku shiga ku jira ni me kake so ka faɗa?
a'a wallahi a yunwace muke wallahi.
Januna januna diliko dilikera.
Inna
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da
Nuna ja nuna januna rangan.
Allah ya kamu.
babba.
Ni mai gida ma sai ta bani mamaki yadda kake kana da kirki, kaga dandanan sai ta sauko.
Gida na mai zaman kai da na duba,
Wace ce mai kirkin wannan matar?
gidan da ba na ƙarar
Hajiya yi.
Ke duk abin da muka yi ke kwakwalwarki a ina take? Ke baki da lura ne baki gane yadda abubuwa suke gudana? To bari in gaya miki wannan matar da kike gani yadda kike san tsohuwar hais haka take. Kin san dai tsohuwar hais wannan ya hau ta sauke wannan ta ɗau wannan sannan kar ki ɗauka daga nan zuwa ɗan wani tafiya zaki je cikin jin daɗin rai. Ranki duk in yayi dubu ranki sai ya ɓaci. Ba dai Allah ya kamu ba? Kawai dai Allah ya raba mu da ita lafiya.
To amin.
Kuma ba wai ta gaya miki cewa in ba na nan ki mata biyayya ba, ki san irin biyayyar da zaki.
To mai gida.
Ki san irin biyayyar da zaki.
To.
Dan irin wannan hajiyoyin na binni ni tsoron su nake.
To.
Tsoron su nake. Yawwa, tsoron su nake. Yanzu nan sai ka zo da yarinya ba komai ka zo da shi ba. Ita ma ba komai ta zo da shi ba yanzu sai ka ji kai kana nan solo biyo an ce za a yi umara da yarinya. A ce za a yi umara kai kana nan a zaune ko ka an ce za mu Dubai siyo sarka, za mu Dubai siyo sarka.
Ai tare za mu tafi umarar da kai.
Allah kaɗai san abin ni na gaya miki wallahi na gaya miki ki kula. Yawwa. Shiga.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba.
Ya dai canza gidan. Allah sa da kuɗin halaka ka gyara. Gidan dai yayi kyau wallahi.
Gida na mai zaman kai da na duba,
Ko da wani kuɗi aka gyara gidan Allah masani.